To alhamdulillah jama'a, a taƙaice dai Trump ya kusan ya jefar da ƙwallon mangwaro ya huta da ƙuda. Kuna ganin cewa wannan ƙwallon mangwaron zai jefi kuwa, ko kuma idan duka ya duka na ko ina ƙyalewa ake, na kai kawai ake karewa? A yau ɗin aka hango Trump a fusace ya fito yana jawa ƙasar mamaya, musamman Benjamin Netanyahu, kunne akan cewa ya gaggauta ficewa daga ƙasar mamaya, ya gaggauta ficewa daga kudancin Lebanon, gurin da yake ta yunkurin karewa. Idan kuma bai fice ba fa, to fa duk abin da ya same shi babu ruwansa. Duk hauɗin da bala'in da ya same shi babu ruwansa. A inda Netanyahu yake ganin cewa ya isa, kuma sannan ba zai janye ba, sannan zai ci gaba da kai hare-hare, a daidai lokacin da dakarun a bayanan sirri wanda ya je ƙasar Amerikan cewa dakarunmu, dakarun musulunci na Lebanon, suna wani yunkurin farmaki da kuma kashe, wato kashe sojojinsa gabaki ɗaya, da kuma yin kutse a wasu yankuna na ƙasar mamaya, a inda ƙasar mamaya jamhuriyar musulunci kuma take ci gaba da jan kunne da cewa akan cewa su yi ƙoƙarin fita. Sannan kuma duk wani yunkuri da ƙasar Amerikan take yi wa ƙasar mamaya akan kudancin Lebanon ta janye. Duk wani yunkuri da wani mugun nufi da kuma wani yunkuri da take yi ɓangaren Siriya ne da shi kanshi ɓangaren cikin Lebanon ne, to ƙasar American ta yi ƙoƙari ta janye, sannan kuma a fitar a ƙasar mamaya ta yi ƙoƙari ta fice daga wannan yankin. Idan ko bata fita ba fa, to duk abin da ya samu ba a duk abin da ya samu su suka jawo kansa. Nan take Benjamin Trump ya fito yana cewa Benjamin Netanyahu yana da taurin kai sosai, sannan ya gaya masa magana ɗaya, ya gaya masa magana biyu fa, duk abin da ya same shi a wannan kudancin Lebanon fa babu ruwansa. Sannan kuma idan har bai fice ba fa, kar ya shiga wata masifa ya tunanin cewa za a kare shi, saboda duk wasu hannaye da yake tunanin cewa za a kare su fa yanzu babu. Idan dukan za a yi, za a yi duka ne bila adadin, yanda ƙasar America ba yanda ta iya, sai dai ta zuba masa ido ta kalle sa. Dama irin wannan damar muke so a zo lokacin da za a sa ta a gaba, a sa ta a gaba, a yi ta dukanta, sannan kuma babu wani hannu ko kuma wata bishiya da za ta kawo mata ɗauki, musamman ƙasar Amerika, inda ƙasar Amerika ta tabbatar da cewa fa a yanzu shirye-shiryen jamhuriyar musulunci ya wuce tunanin mai tunani. Ita kanta ƙasar Amerika ɗin ko kuma shugaban ƙasar Amerika ɗin, barantana sojojinsa ba su tsira ba, barantana kuma ƙasar da ake ma ɗaukanta ba a matsayin ƙasa ba. To Benjamin Netanyahu, Trump da ya fito ya ja musu kunne da cewa su yi ƙoƙari su fice a wannan yankin da kuma wani yanki na Palestine, su dakata tukunna har a kai matakin yin yarjejeniya. Idan kuma ba haka ba fa, to fa Netanyahu zai iya ja su cikin masifa, ko kuma yana mai ja masa kunne duk abin da ya same sa shi ya jawo kansa. To a ci gaba da addu'a. Yanzu dai kalamun jamhuriyar musulunci da take yi shi kaɗai Trump yake amfani da shi kuma yake goya mai baya. Idan kuma ya ƙoƙari ya ce nasa zai yi, to zai gani, zai gani a ƙwaryar sansa ne. Ubangiji Allah ya ɗauka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, ya haɗa da su a gama.
Wato ƙasashen Middle East sun fara tattaunawar sulhu da Iran. Kuma daga cikin tattaunawar sulhun su shine Dubai ta buɗe musu fage, yayin da Dubai ta fara tattaunawar sulhu da Iran. Saboda me yasa? Iran ta yi ikirarin cewa ita ba za ta ma zauna a teburin sulhu da Amurka ba, kuma duk waɗannan yankin gadaran su, sulhun da Amurka ta cimma da Iran shi zai ba da dama a buɗe Strait of Hormuz, kowa ya ci gaba da kasuwancinsa. Wannan yunkuri da Iran ta ce ba za ta yi ba sai Donald Trump ya sauka zuwa 2029, tsawon lokaci ne. Kuma Donald Trump bai yi wani yunkuri na canji ba, bare iya yaki ba, kuma gashi Iran sun ce ba za su tattauna da sulhu ba, za su zaman su tattauna sulhu da shi ba. So yana tsaka mai wuya. Me su suke ciki? Dubai sai ta je ta fara buɗe hanya, ta sake ma Iran dala miliyan 300 a gold. Ka gane? Saboda ba hali a su sake musu ta banki ko wani abu, saboda wannan takunkumin da Amurka ta saka musu da wani abu. So sun ba su madaran zinari, gold, har na dala miliyan 300. Wannan kuɗaɗen su ne da wayannan yankin suka freezing, wanda Amurka ta hana a sake musu saboda waya mutu ya dawo. Yanzu sun fara. Germany yanzu ta buɗe fage, tana zaman yanzu haka tana tattaunawa sulhu da Iran yanda za a yi su cimma matsaya da Iran domin a buɗe mata Strait of Hormuz. Idan aka ce maka UAE, Dubai sun fara, Germany sun fara, a hankali za ga sauran ƙasashen kuma wa'annan wa'anda ya bayyana kenan. Za ka iya samu yanzu akwai ƙasashen da already ma suke tattaunawa sulhu ba tare da an sani ba, saboda shine kaɗai mafitansu. Gane lissafin? Donald Trump ba zai iya ba su kariya ba, ba zai iya taimakon su a gaban Iran ba. So yanzu ya rage musu kowa ya je ya fice kansa, kowa ya je nima ma kansa mafita. Abin da ya rage kenan, kuma shine abin da su suke. Haka yana nufin Donald Trump ya losing control. Ƙasashen Middle East sun gama sallamawa, sun san cewa Donald Trump ba zai iya ba su kariya ta kowane fiska ba daga yanzu. Saboda haka zo da su mafita. Daga wannan yunkurin mafitan ne kaga Saudi Arabia ta je take signing defense pact da Turkiya da kuma Pakistan, saboda yanzu sun san Amurka ba za su iya ba, kuma wasu ƙasashe za su biyo baya. Shine gaskiyar magana. Ko kaki ko kaso, Iran ta fara haɗa kan wannan yankin Middle East. An fara samun unity. Da zarar suka fitar da kansu Amurka, kowa ya fahimci cewa fa to yanzu mu kaɗai za mu iya taimakon kanmu. Me ya kamata mu yi? To haɗin kai dole ya zo gurin. Dole a haɗa kai. Idan ka ga ba haɗin kai, kowa yana gani yana da wata mafitansa ne da tafi masa a'ala. Idan ya zama baka da shi, dole a zo a haɗa kai. Saboda haka ina so mu fahimci wasu darussa guda biyu zuwa uku a gaba ɗaya wannan yaƙin. Na biyu, na farko, kada mu ɗauki wa'annan abubuwan da suke faruwa a Middle East gaba ɗaya a matsayin labari. Akwai darussa a ciki.
Ka fahimci muhimmancin haƙuri, strategic patience wanda Iran ta saka a wannan yakin. Idan da kai ne aka ce muku 'yan Najeriya ko kuma wani abu nake so na baku misali, aka ce muku daga ranar da aka fara yaƙi da Amurka kawai an kashe shugaban ku Ayatollah Khamenei, dukan ku za ku karaya, za ku ga cewa gaba ɗaya bayan da za a yi ku yi nasara na farko. Saboda haka idan ka gaba nasara, za ku sallama ku miƙa wuya. Idan kuma ku yaka ba, kuna gadaran kuna da ƙarfi, za ku yi aiki, za ku yi faɗa da emotions, za ku cire duka hari ko za ku ke ina irin kamar wanda mutum ne bindiga hannunsa an masa barna ko zai fara. Amma Iran ta yi amfani da strategic patience. Na farko ta applying a wurin natsar da kansu, an kashe shi ba su burkice ba. Na biyu, wurin kai hararansu, yanda aka tsara yaƙin a haka aka ci gaba, ba a canza yaƙin ba saboda wai ana jin haushi tun kasa shugabanmu, saboda haka za mu zafafa mu yi abu ko oho. A'a, mu sticking to plan. Mun yadda da tsarin da muka yi da shi, mun yadda da manufar da muke kai, ko an kashe shi mu ci gaba a haka. A haka suka ci gaba. Saboda haka ka fahimci wani abu: duk lokacin da ka ɗauko wani abu babba wanda kake ganin ya fi ƙarfinka, to a karan farko za ka fara da jarabawa. Allah zai baka jarabawa kamar yadda ya jarabce su da kashe shugabansu, ya ga cewa shin za su yadda da Allah ko ba su yadda ba. Suka yadda, suka yadda da abinsu, suka yadda cewa Allah ne yasa aka kashe. Saboda haka su sun yadda su tafi a tafarkin da suke, ba za su kare su ji tsoro sauka akan abin da suka yi niyya ba, ba za su irin na Venezuela ba. Suka ci gaba. Yanzu da suka ci gaba, wane ne nasara yake moranta? Wa yake moran nasara? Gashi yanzu da ba Strait of Hormuz a hannunsu, sun mallake ta. Da ana musu barazanar regime change, babu. Da in kasansu suna zanga-zanga. Me yasa in kasansu suke zanga-zanga? Saboda suna ji a ransu cewa ƙasar su gwamnatin ba ta ƙoƙari, su ba a tattalin arzikin su ya ruguje, rayuwar su ba a inganta musu kamar irin Saudi Arabia ba. Me ake da kuɗaɗen su? Sanadiyan wannan yaƙin, 'yan kasan sun fahimci cewa shugabannin su ashe akwai wani tanadi da suka ba su na kariya daga Yahudawa. So already yanzu sun gamsu da salon mulkin shugabannin, sun ji cewa eh, wannan shugabannin suna da manufa da suka tsaya akai, kuma kuɗaɗen mu da muke ganin mun kasa gane tattalin arzikin mu, an tanada mana shine domin tsaron ƙasar mu, kuma mun ga irin manufa, mun ga aikin da aka yi wurin tsaron ƙasar mu. Saboda haka yanzu sun gama tsaron ƙasar su, za su fara moran sacrifice ɗinsu. Sun sacrifice rayukansu, sun sacrifice dukiyoyinsu, sun sacrifice farin cikin su da abubuwa domin ci gaban ƙasarsu, kuma yanzu suna moranta kuɗaɗen su da aka freezing. Yanzu ana sake musu ba da amincewan Amurka ba, kuma za su ci gaba da karɓan kuɗaɗe a sarrafa musu. Wannan shine abin da yake biyowa baya bayan ka ci jarabawa. Amma cin jarabawan gwagwarmaya ne. Zaka saka ranka ka ji cewa ko me je dawo, ka yadda ka mutu a tafarkin gaskiya. To in har baka mutu ba, sai ka mori wannan izza da wannan tafarkin gaskiyan da ta haifar maka. Kar mu ɗauke shi a matsayin labari, mu duba darussan da suke cikin wannan wurin. Ka duba, wata rana zaka iya tsintan kanka, kasan ka za ta iya tsintan kanta a irin wannan yanayin. Haka yana nufin menene? Ka haɗin kai, haɗin kai. Inda yanzu mutanen nan ba su haɗa kai sun goya ma shugabannin su ba, suka ce allamfir za su yi abin nan da su da shugabannin su duk za su kife, kuma za su dawo a dawo bautar da su, za a bautar da su. Kaga Libya. Allah ya sa mun fahimci darasin da yake cikin wannan abun, kuma Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace.
Mataimakin kwamandan rundunar sojin ƙasar Iran ya mai da martani mai zafi, inda ya bayyana cewa ƙasar Iran a halin yanzu tana shirin ɗaukar sabbin matakan mai da martani muddin aka ƙara kutsawa da matakin soja a cikin ƙasarta. Sannan ƙasar a wannan lokaci tana shirye domin fara ɗaukar mataki da kanta, ba yunƙurin kare kanta a lokacin da aka shigo cikin ƙasarta ba. Ƙasar Iran ta yi alwashin mai da martani cikin mafi munin yanayi muddin aka ƙara samun yiwuwar kai hari a cikin ƙasarta. Wani babban jami'i a cikin rundunar sojin ƙasar Iran ya bayyana cewa ƙasar na yunƙurin ɗaukar mafi munin yanayi a gurin mai da martani muddin aka ƙara samun sabbin matakan tashin hankali a faɗin ƙasar. Wannan sanarwa ta fito daga babban mataimakin kwamandan rundunar sojin ƙasar ta Iran, Rasul Sanairan. Jami'in ya ƙara da cewa Iran a wannan lokaci tana da buƙatar samun ƙarin ƙarfin mai da martani ga dukkan matakin da aka ɗauka a kanta da kuma ikon ɗaukan mataki da kanta ba tare da karewa a lokacin da aka kawo cikin ƙasarta ba. Jami'in ya ƙara da cewa muddin abokanan gabanmu a wannan karan sai ƙara aiwatar da wauta ko kuma kuskure, to akwai yiwuwar za su fuskanci martani fiye da wanda suka fuskanta a baya, sannan za su fuskanci ɗacin rashin nasara fiye da yadda suka fuskanta a kwanakin da suka gabata. A ɓangare ɗaya, jami'in kuma ya yi tsokaci kan mashigar ruwa ta Hormuz, inda ya bayyana cewa yiwuwar buɗe wannan mashiga ba shawara ce kaɗai wadda ƙasar Amurka za ta aiwatar da ita a karan kanta ba. A cewar jami'in, ba za a samu wani sauyi ba muddin kowane ɓangare bai sauke haƙƙin da yake kansa ba. Wannan sabon bayani yana zuwa a daidai lokacin da ake ƙara samun musayar zafafan kalamai a.
Akan takaddama kan mashigar ruwan tekun Hormuz a lokacin da fada yake ƙara yunƙurin sake barkewa tsakanin ɓangarori na rikicin.
Ma ga wani wa'azin da ba sai an jawo aya an fassara maka ba. Kalli wannan hoton da mutane hudun cikin hoton nan kawai ya ishe ka ka tsaya ka lissafa wannan duniyan ta zama aikin banza ne. Jama'a, Buhari a matsayin shugaban ƙasa, a zamanin shi fa aka kashe ma El-Zakzaky mutane sun fi ƙarfin 1000 a Zaria, aka rushe Husainiya. Lokacin Nasiru yana gwamnan jihar Kaduna, ya ba da umarni ya taimaka. Lokacin Buratai yana matsayin shugaban hafsan sojin ƙasa, shi ya ba da umarnin wannan rubdugun da aka yi ma mutanen El-Zakzaky. Ba wai goyon bayan mutanen El-Zakzaky muke kan tare mai shi Buratai hanya ba, amma dai wannan rubdugu da aka yi kowa ya san zalunci ne, domin a yau kotu ta ba da umarnin a biya El-Zakzaky diyyan mutane da aka kashe mashi da Husainiya da aka rusa mashi ba bisa ka'ida ba. Jama'a, yau fa Buhari ya gama mulkin nan, ya bar duniya, ya bar duniyan nan ma da muke ciki. Yau Nasiru yana can a rufe, Nasiru yana kulle, ba shi da 'yancin kamar yadda yanzu zan sa kaya in fita in je in buɗe shagona in zauna. Nasiru bai da wannan arzikin a gwamnatin da ya kafa, ya ruwa ya tsaki gwamnatin ta kafu. Buratai yau an sauke shi daga mukamin shi, ba ta shi ake yi ba, bai ma isa ba, bai kai kowane mataki ba a wannan ƙasan gabaki ɗaya a yanzu. Ga El-Zakzaky har yau duk ranar Juma'a yana hawa mumbari ya ma 'yan mabiyan shi huɗu ba kamar yadda ya saba. Wannan ita ce duniya. Ka yi amfani da iko da kuɗinka da duk ƙarfin da ka samu ta hanyar da ta dace to adalci, domin ita duniya komai nata haka yake a ƙa'idaiki, ya taho ne zai tsaya a haka. Haka duniyar nan take, ba kamar can ba ne da muke burin madawwamin rayuwa. Wannan duniya ce, babu inda take da babu iyaka, ko ina ka gani akwai iyakarsa. Allah ya sa mu dace.
Wato dai alamu na ƙara bayyana, abin da ake ganin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ke fargabar faruwa na dab da zama gaskiya. Rahotanni na nuni da cewa tura ta kai bango tsakanin manyan jigajigan jam'iyyun adawa kan yadda ake tafiyar da mulki a Najeriya. Yayin da a wani sabon yunkuri da ba kasafai ake gani ba, jam'iyyun adawa sama da 10 sun nuna aniyarsu ta haɗa ƙarfi wuri guda domin tunkarar zaɓen shekarar 2027. Majiyoyi sun ce jam'iyyun sun amince da shirin tsayar da ɗan takarar shugaban ƙasa guda ɗaya wanda zai ƙalubalanci shugaba Tinubu a zaɓen mai zuwa.
Wato jama'a, na ji daɗin wannan haɗakar da aka yi, musamman ta jam'iyyoyi sama da 10. Na rantse da Allah, Allah ya taimake ku, kuma kuna da dogon tunani, kuna da nazari sosai, kuma Allah yana son ku. A yanda Tinubun nan gabaki ɗaya ya raba ku da gwamnoninku, ya raba ku da duk wani wanda kuka taimaka kuka kawo shi kan kujera, ya shiga ya fita, ya ƙwace shi ya dawo jikinsa. A yanda ya biya ƙwace gabaki ɗaya arewacin Najeriya, duk wani gwamna da yake arewacin Najeriya da kudanci, ba wanda Tinubu ya siya da kuɗi ba. Wasu ɓangaren cin amana, wasu ɓangaren kawo wasu duk kai in dai butulci kake nema, wannan shekara ita ce shekarar butulci, saboda a arewacin Najeriya duk wanda kaje ka samu ba wanda bai butulci ba, da wanda ake masa kyakkyawan zato da wanda kuma daman ba a yi masa can gefe. Wallahi wannan abun da kuka yi shi kaɗai ne zai sa ku kankaro da mutuncin ku, sannan kuma ku kwaci ƙasar nan a hannun nan. In har za ku yi irin wancan mulkin da kuka yi, irin wancan karan, wancan yayi nan, wannan yayi nan, wannan yayi nan, kowa yana ganin shi ya isa, shi ya kai, wallahi a sawwaƙe, ko da ba a yi maguɗi ba, ko da ba a yi a ranguzon ƙuri'a ba, kai ko ba a yi komai ba, na rantse da girman Allah, inda kuna rarrabe, to tamkar kun ce wa Tinubu ya zo ya hau kan mulki ne. Tamkar kun ce mai ya zo ya hau kan mulki ne. Kun san me matsalar? Matsalar shine kowa zai ja ƙuri'unsu, kowa zai ja ƙuri'ansa, shi kuma shi shi kaɗai ne. Kuma sannan duk ya bi wasu wanda kuke tunanin cewa zai kama, ya riga ya kama, sannan kuma ga kuɗi. Wannan shine tunani mai kyau, shine muke kira ga sauran 'yan jam'iyyu ku zo, tunda abin ya zama alalalurati, dole ne sai an yi gyara, baya zuwa sai a hankali. Duk wani gyara da kuke sani da kuke gani a duniya nan baya zuwa farar ɗaya. Gyara ɗaya ne yake zuwa farar ɗaya, a ce sojoji su karɓi ƙasa, a ce sojoji su karɓi ƙasa, su ajiye komai na siyasa, sannan su kalli ƙasa, shine yake zuwa farar ɗaya. Amma idan har gyara ne a ɓangaren siyasa, to baya zuwa farar ɗaya, dole sai ya zo a hankali a hankali, a hankali a hankali yake zuwa. Lokacin da wannan suka karɓa, su ja wannan da kaɗan kaɗan da kaɗan kaɗan har su gyara ƙasa. Mu ba komi ne yake damun mu arewacin Najeriya ba, ku kan ko daga kun sani ba komi ne ɗan arewacin Najeriya yake so ba fiye da tsaro.
Fiye da kwanciyar hankali, fiye da kwanciyar hankali, fiye da barin garuruwanmu da kuma barin gonakanmu da kuma barin gurarenmu, ƙauyukanmu, a koma a je a ci gaba da harkoki. Sannan sai abubuwan harkar rayuwa irin su wuta da su ruwa da su komai, shi kaɗai muke buƙata. Idan satar ku za ku je ku yi, ku je ku yi ta satar ku. Idan komin ku za ku je ku kai. A yanzu a kadamin da ɗan arewa yake buƙata fa, shi ba buƙatar yake ya ci gaba ma, buƙata yake baya ma ta dawo masa kawai. Bayar da ta wuce a baya ita take buƙatar ya dawo a yanda ɗan arewa yake, amma kullum bayan ƙara nisa take yi, masifa ƙara shiga yake yi. To ina kira ga 'yan jam'iyyu nan, musamman shi Atiku da sauran 'yan jam'iyya, su tsaya su nutsu. Wannan shine hanya mai kyau. Ku tsaya ku nutsu, ku kara da wannan gwamnatin. Idan kuka ce rarrabuwa za ku yi, wallahi Tinubu ne zai zo ya zarce. Idan kuma kuka haɗa kan kuɗin nan kuka fito, sannan bayan kun haɗa kan kuɗin nan fa, to duk wani wanda kuke ganin cewa Tinubu ya ɗaura, ɓangaren aidan ne, ɓangaren alƙalai ne, ɓangaren shugaban ma'aikata ne, na sojoji ne, na polisa ne, duk wanda kuka tabbatar da cewa na jikin Tinubu ne, to ku tashi tsaye a kansa, ku tabbatar da cewa an yi adalci. Na rantse da girman Allah sai ƙasar nan ta dawo hannunku. Idan ƙasa ta dawo hannu kuma, to kun san matsalar 'yan arewa, kun san abin da yake damun mu, kun sani ta'addancin ne, kabilancin ne, a ta'addanci ne kawai yake damun mu, sai ɓangaren harkokin rayuwa a ce babu su ga baki ɗaya, sannan komai sai ya zo mana daki daki, sannan sai mu tabbatar da cewa da gaske kun zo. Amma ba ma son a yi jiya yau. Tun lokacin Goodluck muke cikin masifa, tun lokacin Yar'Adua har Goodluck ya zo, har Baba Buhari ya zo, yau ga Tinubu ya zo, ba abin da ya canja. To muna so wannan abin ya zama tarihi, ya zama babu shi, ya zama an daina shi. To sannan za mu tabbatar da cewa mun ɗauko hanya. To wannan
Sailors, ma'aikatan jirgin ruwan Abraham Lincoln da kuma matukan jirgi da kuma sojojin Navy personnel na ƙasan America suna fama da tashin hankali da kuma matsalan mental disorder saboda abubuwan da yake faruwa da su. Sun yi ƙorafi akan cewa bayan gidansu ya lalace, sannan bayan gidansu ya yi datti, ana samun ƙwari a ciki, sannan suna fama da ƙarancin abinci, abinci baya isan su, sannan kuma suna fama da cewa ci gaba da zama a cikin ruwa wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne gare su, saboda an musu alkawarin cewa a watan 5 za a cire su, za su koma gidajensu. Iyalansu sun yi korafi akan cewa sun yi raising alarm akan cewa suna fama da matsalan tashin hankali da kuma ciwon ƙwaƙwalwa. In fact, ɗaya daga ciki, kaɗan daga cikin sailors guda shida ma sun yi yunƙurin cewa za su faɗa cikin ruwa su kashe kansu, saboda sun yi kwana 263 a cikin ruwa, wanda an musu alkawarin cewa a watan 5 ɗin nan za su koma su ga iyalansu, amma har yanzu an ƙara kwanakin zamansu a cikin ruwa. Manufan ajiye su a cikin ruwa because suna nan kusan Indian Oceans ne, suna nan suna US blockade, wato suna tare jiragen ƙasan Iran wanda suke wucewa suna sai da mai, gas, mai da kuma kasuwanci. Aikinsu shine tare jiragen nan. Sun yi complain wa Brad Cooper, da is CENTCOM commander na ƙasan America, inda ya tura advisor nasu ya je ya addressing nasu. Wurin addressing ɗinsu ma an ce an samu matsala sosai, saboda an samu sa'insa tsakanin US Navy personnel, sailors da kuma advisor na Brad Cooper, inda aka samu sa'insa har suka ringa jefansa da kwalba, suna jefansa da kwalba. Kafin ka ce wani abu sai aka samu clashing, wayansu suka fara cire wuƙaye suna faɗa da junansu. Labarin Tasnim News ta ruwaito cewa mutane sojoji guda bakwai ne suka rasa ransu, guda kuma guda bakwai sun jikata, saboda an samu sa'insa akan cewa sun yi complain akan condition a cikin matsalan da suke fama da shi. Suna fama da bayan gidansu ya lalace, yana wari, yana wari, sannan kuma abinci baya isan su, abincin da ake basu kaɗan ne, sannan kuma suna fama da tashin hankali da kuma matsalan ƙwaƙwalwa saboda jimawan da suka yi a cikin ruwa. Suna fama, suna so su koma wurin iyalansu. Sun yi kwana kusan shekara suna cikin ruwa, wata 9 suna cikin ruwa, kuma musu alkawarin cewa za su koma, amma har yanzu an watsar da su. To wannan ya kawo rikici tsakanin ɓangaren advisor na Brad Cooper, wanda ya zo addressing ɗinsu akan matsalolin da suke fama da shi, har ya kawo sanadiyan kashe sojoji guda bakwai da kuma jikkata guda bakwai. Allah samu dace.
Wannan ne ɗan Najeriya da yake cire wanda Baturiya ta sheke shi. A mutuwarsa akwai mugun darasi.
Don haka ka bani kunnen ka in baka labarin yadda abin nan ya faru. Akwai mugun darasi sosai, musamman ma akan samari ko maza ko mata waɗanda daga sun samu canjin rayuwa ko sun ga sun je wani gurin an karɓe su, sai kuma su dinga raina na gida. To akwai darasi a tattare da tarihin yadda har mutumin nan ya tashi budurwarsa ta sheƙe shi. Wannan kuke ganin shi kwata-kwata a lokacin da ya mutu bai fi shekara 27 ba. Tun a 2022 ne case ɗin ya faru, amma sai yanzu case ɗin ya dawo yake an gama shari'a. Wannan budurwarsa ce mai suna Courtney. Baturiya ce, asalin Amurka ne, shi ma ɗan Amurka ne amma ɗan Najeriya ne. Kusan dai kamar Bayarabe za a ce masa ko Ibo ne dai, ba zan gane ne sosai ba. Suna zaune shi da budurwarsa. To ita budurwar nan ta sauce kuke gani a Baturiya ce, to tana sai da irin tsiraici ne haka a irin OnlyFans. OnlyFans kowa dai ya san wata manhaja ce wacce 'yan mata na Turawa suke amfani da ita, ba ma na Turawa ba, na ko ina a sassan duniya suna amfani da wannan manhajar suna sai da tsiraicin su. Haka ake yi, mutum zaki posting ɗin tsiraicin ki, to sai a sa farashi, sai ka danna ga farashin da zaka siya, ka danna shi kenan, ko kuma ka ce mace ta yi ma kaza ka biya ta. To ta wannan manhajar da ana yi. To manhajar nan ta ba mata sosai inci a sassan duniya dan su dinga sai da tsiraicin su a faɗin duniya. Mu dai abin har yanzu bai zo mana Najeriya ba, kuma ba na fata ya zuwa, amma zai zo. To yanzu abin da ke wakana, shi tsakanin su shi da ita suna yawan rigima, suna yawan samun saɓani sosai. A times za ta dinga kiran shi kalamai marasa daɗi, har da irin kalmar da wajja an haramta ta, kusan dai a haramce take, wadda inda ba dan uwanka ne baki bai kamata ya kira ka da wannan magana ba, kamar kalmar nigga haka tana yin kiran shi da ita, kuma kasancewa ta Baturiya bai kamata ta faɗo irin wannan magana ba. To bai kamata kai ta faɗi wannan kalmar ba. To a lokaci a 2022 watan April suka samu saɓani, har a bidiyon na za ku gani a lifta ma lokacin da suka zo tare ta dinga ganin wannan shine dai last day bidiyon nasu zai faru a filta, wanda da ƙarshe har rigimar tasu ta kai ajalin su ya zo ƙarshe, ta kashe shi, ta caka masa wuƙa. Aka kama ta, da aka kama ta aka kai ta kotu, aka yi shekara 4 ana fafatawa, ta ce ta bata kashe shi ba. Daga ƙarshe sai aka bata zaɓi, saboda ta san cewa in dai aka tafi kotu aka yi case na gaske, sai an kai ga mata an ɗaure ta akan mataki second degree murder. Kun gane? Sai ta zaɓi option na biyu wanda zai bata shekara 6 za ta yi a bar su, kuma ta fito ta samu parole haka. Kun gane, wannan harkar law ce, ba ni da ilimi akai sosai. To yanzu abin da ke wakana, an wanke ta, an tantance, an amince za ta yi shekarun da aka alƙali ya gindaya mata. To kasancewar ta ɓata shekaru kusan shekara 4, to yanzu shekara 1.5 ne rage mata za ta fito. To abin da ke wakana, kun san ƙungiyar da a faɗin nahiyar Turai da faɗin Amurka babu inda ya kai ƙungiyar baƙaƙe haɗa kai sosai a faɗin duniya, babu wanda ya kai su haɗin kai. Yau aka cuce ka a matsayin ka baƙi a Amurka ko a Turai, in baka da support na community na baƙaƙe, alkuran a banza a wofi za a zalunce ka. To wannan bawan Allah lokacin da yake soyayya da ita da wannan baiwar Allah, to kasancewa ya ga ya samu baturiya kyakkyawa, wace ce, ga jiki ga shape menene, sai ya fara aibata ‘yan uwansa mata baƙaƙe, yana cewa shi ne zai da baƙaƙe mata, ai amai suke sa shi, ba su da wani daɗi, me kalamai kuma marasa daɗi fa. A tweeting ya dinga fa, a Twitter ya dinga posting a wannan time ɗin kafin ta sheƙe shi wannan budurwar tasa. Ya ce shi baya son baƙaƙe mata, me za a yi da baƙa, ai mata Turawa sun fi daɗi, sun fi baƙaƙe daɗi, wanda alhalin ƙarya ne gaskiya. Duk mata kusan dai ɗaya ne ban ce shiru dai. A shafinsa na Twitter ya dinga posting yana cewa wai 'yan mata, wai shi wallahi duk duniyan nan ba matan da yake jin haushi irin baƙaƙe mata. Baƙaƙe mata, 'yan uwansa baƙaƙe mata, abin da yake faɗa kenan. Ya ce ai mata baƙaƙe ma ba su da wani daɗi a gado, waye kaza da kaza, Turawa sun fi daɗi, ga jiki ga menene. Ya dinga aibata irin wannan. Duk da haka dai ba haka ba ne ba, duk gurin iri ɗaya ne dai, mu dai ba mu sani ba dai, ba layin ba ne ba, amma shi gayan to irin abun da yake faɗa za ka ga kamar ya mai da Turawa mata kamar waɗansu hurul ain, kun gane, irin su ai daban Ubangiji yayi designing ɗinsu, wanda duk ba haka ba ne ba. Duk kowace mace haka take, ba ta da wani bambanci, kurin kula da jiki ne shine bambancin ya mace. To abin da ke wakana, kasance wannan tweet ɗin sun fito lokacin bacin case ɗin shi ya mutu, sai kurin community na baƙaƙe na ƙasashen waje suka ce a fa wannan fa gayan fa ba su tsaya da shi ba, tunda already ma ai ya daɗe da barranta kansa daga cikin ƙungiyar baƙaƙe, wanda akwai ɗaiɗaiku irin baƙaƙe irin wannan ba zan iya irga su ba, da suna dating da baturiya sai su dinga barranta kan tsakaninsu da baƙaƙe. Akwai case shi ma irin wannan ya faru tun last year ne, shi ma irin wannan case, kusan irin wannan case ɗin ne, shi ma ke dinga cewa wai kare, kariya mace, kare, wai da yayi jima'i da baƙan mace, wai gwanda yayi, wai yayi jima'i da kariya, kare, abin da ya faɗa kenan. Kurin dan ya ga wai, ko da ke ai kun gane, sai kai rayuwa a Amurka za ka gane irin tension da ke tsakanin baƙaƙe maza Da baƙaƙe mata. To sun ci baƙaƙe kusan kowanne suna da matsaltsaloli, kun gane? To amma bai kamata dai mutane su dinga yi wa junansu cin mutunci irin haka, bai kamata ba. To kasance wannan tweet ɗin sun fito, shine ƙungiyar baƙaƙe suka ce, a to wannan fa ba za mu nema masa haƙƙin shi ba, mu rabu da shi, mu bar shi da halinsa, tunda already ma nisanta kanmu da shi. Ai ko aka yanke wannan baiwa Allah hukuncin ta shekara 6. To yanzu ta yi shekara 4, tunda an yi shekara 4 ana shari'a, yanzu shekara 1.5 ne ya rage mata. Za ta fito salin alin, ba abin da ya same ta. Amma wannan a matsayin mu na dan uwanmu ne na Najeriya, ba za mu so mu bar case ɗin haka ba. Dan haka jama'a taya mu sharing. Wannan dai bai rabe ne, kuma asalinsa ɗan Najeriya ne, duk da cewa yayi kuskure, yayi laifi, amma abin da aka yi masa ko abin da yadda aka yi treating ɗin irin case ɗin nan bai kamata ba. Duk da cewa legally dai hanyar da aka bi babu wani zalunci da aka yi, tunda option aka bata, ta zaɓi option ɗin da ya zo da sauƙi, wanda da a ce ta yi insisting ɗin cewa sai ta yi proving ɗin kanta cewa ba ita ta sheƙe shi ba, saboda ta san ba ta da gaskiya, da sai cikin shekarun da za a ware mata an gama shari'a sai sun fi haka. Amma sai aka bata zaɓi idan ta yi zaman gidan yari, kuma ta zaɓa za ta yi zaman gidan yari. Wannan dai darasi ne akan wai dan ka samu sauyin rayuwa ko ka ga ka samu wani aboki mai kuɗi, kai kuma ka dinga wulaƙanta abokan da kuka taso tare. Wannan dai analogy nake bayarwa, duk da da bambanci. To shi ma haka, kamar idan ya ga ya samu baturiya, to dan ya ga baƙaƙe mata waye ga wasu irin ɗabi'unsu, sai ki nemi ya dinga kushe shi wayannan baƙaƙe mata, wanda a document na kotu ma already an shaida cewa sun saba rigima tsakaninsu, ba sa shiri sosai. Abin haushi ma a cikin kotu za ku ga ma akwai inda take dariya saboda an yanke mata hukunci, wanda yana da cin abin da in ga ɓata mutane rai. Amma jama'a suna tambaya cewa me yasa ba a kwato masa aikinsa ba kamar yadda ya kamata? Ƙungiyar baƙaƙe yadda suke in aka ci zalin baƙi, ka san kai Amurka kake ko a Turai haka aka taɓa ka, in dai an ci zalinka, musamman bature ne ya ci zalinka ko ɗan sanda, to na ɗan sandan ya shiga uku, saboda akwai community mai ƙarfi ta baƙaƙe wacce suke fitowa zanga-zanga, menene, su dage sai an kwato mutum haƙƙinsa. To shi wannan irin kisan da aka yi masa bai janyo an masa haka ba.
Yanzu nan aka gudanar da wata fira mai cike da banƙayi da ban sha'awa da ɗaya daga cikin manyan janarorin rundunar IRGC na ƙasar Iran, wato Muhammad Reza Naqdi, wanda wannan janar ya ba da amsoshi masu matuƙar tasirin tasiri ga 'yan jaridun ƙasar Amurka. Kusan karo na farko kenan tun bayan fara wannan yaƙi ko kuma tsawon shekaru ma da aka yi fira tsakanin wani soja daga ƙasar Iran da wani gidan watsa labarai na ƙasashen a Turawan Yamma, wanda da fari ɗan jaridan ma tambayar da ya fara masa kenan: me yasa mahukuntan ƙasar Iran ba sa tattaunawa da gidajen jaridu na ƙasashen Turawan Yamma? Wanda ya ce to ai wannan ba laifinsa ba ne, tarko ne na ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu da ƙasashen Turawa da ba a so a ji muryarsu, a ji gaskiya daga bakinsu, amma ko da yaushe a shirye suke idan aka tuntuɓe su game da wani abu da ake so su ji, su ba da ansa akan abin da ake so a saurara daga bakinsu. Wannan firar na tabbatar da duk duniya babu wani mutum da bai saurare ta ba, in dai na da interest akan labarin abubuwan da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya. Kai, wannan rundunar tsaron Amurka da rundunar tsaron Yahudu na san su suka fi mai da hankali a cikin wannan tattaunawa da aka yi da Muhammad Reza Naqdi, wanda a ciki akwai tambayoyi masu kama da neman satar ansar asalin cikakkun manufar ƙasar Iran a wannan yaƙi. Ni ina ganin ma dalilin shirya wannan tattaunawa kenan, domin a gano wai ina ma ƙasar Iran ta dosa, me take nufi, me take shirin yi a wannan yaƙi. Sun ɗauka ko sakarkaru ne, wannan kwamandan zai buɗe musu cikin ƙasar Iran ya tona asirinsu ga baki ɗaya, sai su ce to mun gano ku, yanzu ga ta inda za mu bullo muku. Abin da na fahimta, wallahi har yanzu ƙasar Amurka da Yahudu ba san takamaimai shirin ƙasar Iran ba. Wannan firar ta tabbatar min da haka. Wanda yake da sha'awa zai iya biye saurara ta Turanci, an yi ta an fassara ta da Turanci, amma anan na hakaito muku ne a matsayin na masu bibiya keke da keke, sai mun ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Kuma na tona muku asirin kaɗan daga cikin wannan manufar. Dalili ko shine kana jin tambayar da ake yi masa da ansar da yake badawa, kai ka san wannan tsohon general ne, ya san me yake, mai tsananin kishin ƙasa ne, ba ta yadda za a yi Turawa sakarkaru su bai wayo ya tona asirin arzikin a manufar ƙasarsa a wannan yaƙi. Wato tambaya zan zaƙulo muku wasu tambayoyi masu ɗan muhimmanci, sai mu kora da sauran labaran da aka yi a cikin tambayoyin. Wato tambayar da na fi ganinta da mahimmanci a ciki shine an tambayi ƙasar Iran, a shi wannan general ɗin, kafin a fara wannan yaƙi ana hasashen aƙalla a cikin stockpile ɗin ƙasar Iran akwai tarin ballistic da hypersonic missile aƙalla kimanin 4,000. A shin bayan fara wannan yaƙi Yaya matakin waɗannan makamai yake? Eh, wato kamar tambayarsa ake ko makaman sun ƙare kamar yadda makaman ƙasar Amurka sun ƙare a haka, koko dai wani abu ake so a ji game da halin da suke ciki game da makamansu da suke da su. Wato sai wannan general yake ba da ansa da cewa a maganar makamai na batun cewa ƙasar Iran tana da makamai adadi kaza a rumbunta, ya ce a wannan yaƙin da suke da ƙasar Amurka, abin da suke harbawa, abin da suke ƙerawa a kullum ya fi abin da suke harbawa yawa. To ina jin wannan zai kashe ma ƙasar Amurka gwiwa, zai kashe mata jiki. Ana maganar rumbun makaman ƙasar Amurka ya ƙare, shi kuma wannan yana faɗin adadin abin da suke harbawa, adadin abin da suke ƙerawa a wuni ya fi abin da suke harba ma ƙasar Amurka. Wanda ya ce idan za a rinka yaƙin nan daga yau har yawmul kiyama, na kwatanta muku da misali yawmul kiyama ne, amma shi ya fasalta da cewa har abadan abada in za a ci gaba da wannan yaƙi, makaman ƙasar Iran fa ba za su ƙare ba. Shi ne kawo misali da cewa adadin abin da suke harbawa bai kai abin da suke kerawa yawa ba. Kun ga kenan idan ma a ce an harba, to an yi replacement na abin da aka harba. Sai wannan ɗan jarida yake tambayan wannan general ɗin, to yanzu misali yaya kuke kuna kera waɗannan makamai, a underground ne ko a wasu bases bases ne? Jama'a, kun ji tambaya fa. Sai wannan general yake bashi ansa da a hanyoyin da suke bi suna kera makamai hanyoyi ne kawai daban-daban, amma bai faɗa mai specific hanyar da suke bi suna kera waɗannan makamai ba. Wato suna so su gane in a underground ne, to yanzu bari mu fara tracing din underground ground, je mu gano asalin inda ake kera makamai, domin muna rusa inda suke kera makamai an mun gama hallaka su. In kuma a cikin bases bases ne, yanzu sai idan Amurka ya koma kan bases bases ta gano asalin inda ake kera waɗannan makamai. Ku ji wata irin tambaya fa. Wannan tambayar da aka masa kenan, kuma ba su ansa da cewa dai a waɗannan dai makamai akwai hanyoyi da dama da suke kera su, kuma daga nan in za a ci gaba da yaƙi tsakaninsu da ƙasar Amurka, waɗannan makamai ba za su ƙare ba, domin abin da suke ƙerawa ya fi abin da suke harbawa yawa. Sannan an tambayi a wannan general ɗin, wato Muhammad Reza Nagadi, cewa yaya batun raɗe-raɗi ko kuma misali a ce ƙasar Amurka duka irin a ce makamin da ƙasar Amurka take amfani da shi a wannan yaƙi kusan Iran tana amfani da shi, to amma abin da ƙasar Amurka take da shi wanda Iran ba ta da shi shine makamin nukiliya. Yaya ake gani idan ƙasar Amurka ta ɗauki makamin nukiliya ta harba ƙasar Iran, me zai faru? Sai wannan General Muhammad Reza Naqdi ya ba da ansa da cewa idan ƙasar Amurka ta kuskure ta wannan kuskure, ta tafka wannan kuskure, za ta yi da na sani na har abada, domin ƙasar Iran a washe garin da aka harba mata wannan makami babu wani sauran bases ɗin ƙasar Amurka da zai ƙara tsira, zai surviving a doron ƙasa. Wannan shine martanin da ya ba da. Sannan kuma akwai batun cewa wai makaman ƙasar Iran a ce ma za su iya ƙarewa, wanda ya ce a ƙaddara yau makaman ƙasar Iran sun ƙare ana wannan yaƙi, ya ce to a lokacin ne ma ƙasar Iran za ta fi zaman ma ƙasar Amurka hatsari. Sai wannan ɗan jarida ya tambaya, ce to ya za a ce a bayan makaman ku sun ƙare a ce kuma a lokacin za ku fi hatsari? Ma'ana kun ga ai dama da missiles ake amfani, to kuma a ce sai makaman ma sun ƙare za ku iya fin hatsari. Sai ce to ai dalilin da ya sa faɗi wannan maganar, ƙasar Amurka tana da thousands of investment a wajen cikin ƙasar Amurka, a sassa na duniya daban-daban, wanda ya ce gabaki ɗaya yau da ƙasar Amurka, ƙasar Iran makamanta za su rinka mai da martani a ƙasar Iran za su ƙare, to yanzu gabaki ɗaya hare-haren ƙasar Iran zai ta'allaka ne akan waɗannan investment ɗin na ƙasar Amurka da ke faɗin duniya, wanda za ta musu mummunar ɓannar da ba sa tsammani, wanda hakan sai ya fi ma ƙasar Amurka ciwo akan a ce iya sansanin sojin ta kawai ake kai farmaki. To wannan shine. Ya yi tambayoyi da dama wannan ɗan jarida, har da tambaya irin ta magana akan batun a Strait of Hormuz. Shin wai ƙasar Iran ba ita bace take yin laifi? Misali a ce kawai saboda ana yaƙi da ita tsakaninta da ƙasar Amurka, kawai ta tare Strait of Hormuz, babu shiga babu fita, wannan ba laifi ba ne da saba ma dokokin duniya? Wanda wannan jiran ya ba da ansa da cewa a'a, wannan fa ba laifi ba ne. Dokar duniya ta amince ga dukkan wata ƙasa da take cikin yanayin yaƙi ke taking ɗin over irin waɗannan hanyoyin da suke wucewa a ta gefen ƙasarta ko kuma ta cikin ƙasarta, domin a kiyaye kanta daga irin safaran makamai zuwa ga abokanan gaba. Saboda haka misali ko da Iran ta tare Strait of Hormuz take control ɗin jirage, ba wani abu ne da ya saba dokar duniya, dokar duniya ta amince da haka. An tambaye shi batun mallakar makamin nukiliya da ƙasar Iran, shin tana da wannan ambition ɗin na mallakar makamin nukiliya? Ya yi wata hikima, na san cewa ƙasar Iran tana da wannan ambition ɗin, Amma a cikin ansa, saboda kada ya fito musu da ƙarara su ji abin da suke so su ji. Wannan gaba tana da muhimmanci. Ma'ana, ai duk yaƙin da suke cewa suna yi da ƙasar Iran ne saboda cewa ba za ta mallaki makamin nukiliya ba. Idan ta mallaki makamin nukiliya, ga abin da zai faru. Sai aka tambaye shi yaya ambition ɗinsa kan batun mallakar makamin nukiliya, har yanzu wannan sabon shugaban juyin juya halin yana da wannan muradin na sai ya mallaki makamin nukiliya? Sai ya ce a ƙasar Iran a yanzu ba ta da buƙatar mallakar makamin nukiliya. Yadda ƙasar Iran ta karɓu a yaƙe-yaƙen da take da ƙasar Amurka da kuma watsuwar da ta yi a faɗin duniya, shi kanshi wannan abin kawai ya isa ƙasar Iran a matsayin a kira shi makamin nukiliya. Saboda idan misali a ce yau ƙasar Iran ba ta da makamin nukiliya, ƙasar Amurka ta harba makamin nukiliya a cikin ƙasar Iran, resisting ɗin da za ta fuskanta daga al'ummar duniya da condemning ɗin da za ta yi ya ishe ta a ce shi kanshi wannan abin makamin nukiliya ne. Ma'ana, duk sauran ƙasashen da suka zuba ido aka harba makamin nukiliya ga Iran, to su sani cewa bayan Iran wata rana su ma wannan makami zai same su. Kun ga ya cire batun asalin faɗin manufar ƙasar Iran na yanzu haka tana processing ɗin makamin nukiliya ne ko wani abu makamancin haka. Domin ƙasar Amurka yanzu ba ta da takamaimai masaniya. Mutanen nan ko dai suna nan sun yi lamfasan kusa ƙera makaman nan ne, ko suna shirin ƙera, ko me yake faruwa. To yanan ta bakin ɗan jarida aka zo aka turo zai matsi a cikin janar ɗin ƙasar Iran ya bashi wannan ansar. Sai kuma batun kalmar "Death to Americas" da ƙasar Iran suke yawan faɗi, suna waƙe-waƙe kuma suna yin banner makamanciyar haka, a me take nufi? Sai wannan janar ɗin ya bada ansa da cewa ai wannan kalmar ba tana nufin mutuwa ga al'ummar ƙasar Amurka bane ga baki ɗayanta. A'a, tana nufin mutuwa ne ga jagororin ƙasar Amurka da suke jefa ƙasar cikin yaƙi, suna yin abubuwan da mafi akasari ma al'ummar ƙasar ba sa goyon bayan wannan abubuwan da a mahukuntan ƙasar Amurka suke, wanda kuma kowa ya riga ya san haka. Ba ma iya citizens ba, za ku ga wasu daga cikin sanatoci, wasu daga cikin mukarrabai, manya masu faɗa aji, za ku ga mafi akasari ba sa goyon bayan irin waɗannan abubuwan da suke faruwa. Saboda haka idan suna kiran wannan enchantment din, suna wannan waƙe-waƙen, ana na rubuce-rubucen, ba ana nufin ga citizens, al'umma na ƙasar ba ne, suna magana ne akan jagorori, shugabannin ƙasar Amurka. An tambaye shi akan batun a existing ɗin ƙasar Yahudu, wanda aka ce menene manufarsu akan batun ƙasar Yahudu, shin suna da wata manufa ta yunƙurin shafe ƙasa a doron ƙasa ko kuma shirin ƙera makamin nukiliya domin share wannan ƙasa? Ita ma dai wannan ansa bata fito kai tsaye ba, domin wani abu ne wanda yake na sirri, wanda idan aka ba da ansa kai tsaye akan cikakkiyar manufar ƙasar Iran akan abin take nufi akan ƙasar Yahudu, abin da zai biyo baya shine abubuwan da waɗannan suke faɗi, mutane suke faɗi, za su ce gashi ya tabbata daga bakin general ɗin ƙasar Iran na cewa ba su da wani buri ko muradi ko ci gaba da ƙera makamai illa dan su shafe ƙasar Yahudu daga doron ƙasa. Saboda haka dukkan matakan da ƙasar Yahudu take ɗauka ko ƙasar Amurka take ɗauka akan ƙasar Iran ta yi daidai. Saboda haka wannan cikakken manufar na san ba za a yi a bayyana ta ƙarara a fili ba. Haka mallakar makamin nukiliya shi ma abu ne da ba za a bayyana shi a fili ba. Kai, wannan firar ta matuƙar ƙayatar da ni, na ji daɗinta sosai, musamman wata tambaya da aka yi akan batun cewa tun bayan a naɗa wannan sabon shugaban juyin juya halin ƙasar Iran ba a ƙara ganin Mustapha Khamenei ba, yana ɓoye. Me dalilin da yasa yake ɓoye? Menene cikakken dalili? Wannan general ɗin, wato Muhammad Reza Naqdi, ya bayyana dalili, wanda ya ce babu wani fa dalili illa dalili ne kawai na tsaro. Banda wannan babu wani specific reason na rashin ganin shi a bayyane ko sanin inda yake. Sai wannan ɗan jarida wai mai tambaya, to kai shin kai ka taɓa ganawa da shi? Sai ya ce a bar wannan maganar, wannan magana a bar ta iya wannan gabar. Ma'ana, wato kamar ɗan jarida ne yana so ya tambaya idan shi wannan general ɗin yana da access da shi ko kuma ya taɓa ganawa da shi, kila sa shi cikin list ɗin mutanen da za su ci gaba da bibiya su gano ko taran zai kai su ga maɓoyar inda shi wannan shugaba yake. Wato jama'a, na ga fira da gogaggen general mai ilimi, mai shekaru, wanda gabaki ɗaya maganganunsa maganganu ne masu matuƙar ma'ana, masu matuƙar fa'ida sosai. Kun san yadda fira take, fira tana da tsawo. Na zazzakulo muku wasu gaɓoɓi ne masu mahimmanci da na ga akwai buƙatar in zo muku bayani akan su. Amma ga wanda yake da sha'awar saurara, yana iya zuwa bibiya wannan tattaunawa ya ji cikakkiyar firar da aka yi da wannan general ɗin na ƙasar Iran, za ta matuƙar ƙayatar da shi. Wannan fira lallai ta ƙayatar da ni, ni ma shi yasa na ga dacewar in zo in kawo muku. Insha Allah a bidiyon da zan kawo muku da safe akwai batun shugaban ƙasar Amurka Donald Trump da ya ce a yanzu fa sun samu total control na Strait of Hormuz. Yanzu haka Strait of Hormuz tana hannun su kacokan. To zan zo muku da cikakken bayani game da wannan magana da kuma a halin da ake ciki. Jama'a, nan zan dakata. Wassalamu alaikum.